Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Gida ta dawo ta yi wanka sannan ta kwanta. Da yamma ta sako ƙasa, mama ta ce, "Yaushe kika dawo?" "Tun ɗazu na dawo wallahi, duk na gaji. Ina Iman ne?" "Ita ma ɗazu ƙawarta Hafsa ta zo suka tafi salon. Jiya take ce min sun gama hutu tun wancan satin. Ina ga za ta koma makaranta ne." "Eh, ni ma ta sanar min. Kin san me aka yi kuwa?" "A'a, sai kin faɗa." "Na fai sabon kamo kamar yadda kika daɗe kina min addu'a." "Allah da gaske?" "Wallahi mama, ai burinmu ya kusan cika. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Saura Iman ko hankalina ya kwanta domin ba na son ku kawo min sarkai talakawa. Domin ba zan sayar da akuya ta dawo tana ci min danga ba." "Mama, ina Samha ne?" "Wallahi ban sani ba, tun safe rabona da ita." "Tabɗe lallai mama, bara in je gadin na dawo." Ficewa ta yi daga falon zuwa gadin. Lokacin da ta ƙarasa muna zaune ni da yayana muna hira, sai dariya nake yi. A hankali Amra ke kallon mu duk da ba mu san tana yi ba. Da gudu ta juya cikin gida. "Mama, mama!" Mama da ke zaune ta zabara ta ce, "Kai Amra, me ya faru? Irin wannan kira haka dukkin bikin ɗaga min hankali." "Wallahi mama, Samha tana so ta ja mana abin kunya a garin nan, so take a zage mu." "What? Ita Samhar me kuma ta yi dan ubanta? Kai ni kam na shiga uku, na haifo wa kaina bala'i." "Wallahi mama, Samha soyayya take yi da mai gyaran flowers ɗin gidan nan." "Menene? Ikon Allah. Amma Samha me ta ɗauke ni ne? Duk matsayina da ƙimata da girma na idan jama'a so take ta zubar min da shi, a ce ta rasa wanda za ta yi soyayya da shi sai wannan ƙazamin talakan wanda kansa ma bai riƙe ba ballantana ita." Amar ta ce, "Da dai ya fi mata wallahi, banza sakarya da bata san abin da ya dace da ita ba." Daidai nan Iman ta shigo gidan ta ce, "Ku bar ta mana ta yi soyayyarta da shi, me yasa kuma za ku tsaya kuna ɓata yawun bakin ku a kanta? Ba gwara kawai ta aure shin ba ma su tafi can yawon neman garin kwaki? Kun ga mu ma mun huta da ita ko? Samha, ki ƙara haƙuri, wata rana sai labari kin ji." "To shikenan insha Allahu yaya. Yauwa tashi ki shiga gida, kin ga sanyi ya fara saukowa." Na ce masa, "To shikenan, sai da safe." Tashi na yi na nufi gida da sallama na shiga falon. A zaune na tarar da mama tana cika tana batsewa. Gaishe ta na yi, ta tashi ta ƙaraso inda nake ta ce, "Samha, kin raina ni ko? Ni zaki jawo zagi a gari ko? To wallahi baki isa ba, dole ma ki rabu da wannan matsiyacin yaron." Tuni ƙwalla ta taru a cikin idanuwa na nace, "Mama, wallahi ba laifinsa ba ne, kuma ba soyayya muke yi da shi ba." "Samha, dan ubanki ƙarya zan miki ko kuwa ni ƙaramar yarinya ce ban san abin da ake cewa soyayya ba?" Anta Amra ta faɗa da ke sakowa ƙasa. "Amma Anta Amra, ban san me kika gani ba, kawai dai baki fahimci abin da kyau ba ne." Da gudu ta ƙaraso ta shaƙe min wuya ta ce, "Ni ce ma ban fahimta ba kenan dan ubanki?" "Eh lallai, to fahimtar da ni, bari ki ji, kafin ki zo duniya aka haife ni, dan me zan miki ƙarya? Ba magana nake miki ba Samha, an ce kuna soyayya, ƙarya aka yi miki?" Har a lokacin bata sakar min wuya ba, tuni idanuna suka firfito waje. Mama tana tsaye tana kallon mu amma bata ce mata komai ba. "Amra, zan ci uban da ya tsaya miki a garin nan wallahi, sake mata wuya." Da sauri ta sake min wuya tare da ja da baya, ta fara zara idanu, ta shiga cikin tashin hankali sosai. Gumi ya fara keto mata duk da sanyin esin da ke cikin ɗakin. A hankali suka juyo suka kalli ƙofar shigowar falon. Da sauri Amra ta sakar min wuya ta koma gefe. Da gudu na koma bayanta tare da fashewa da kuka. "Samha, ke Samha, me yake faruwa ne a gidan nan?" Ta faɗa cikin tsawa. Ido mama da Amra suka fara ƙiƙƙiftawa a hankali. Ta tako zuwa wajen mama ta ce, "Salma, me ke faruwa ne? A gaban ki Amra za ta kashe Samha?" Mama ta ce, "Wallahi yaya ba haka ba ne. Ita Samhar ce." "Rufe min baki Salma, har yanzu kenan baki yi hankali ba ko? Har yanzu kina nuna tsanar Samha ido da ido ko? Wannan ba rayuwa bace." Amra kam tana tsaye sai ƙiƙƙifta idanuwa take yi dan ta san kashinta ya bushe yau a gidan nan. Mama ta ce, "A yi haƙuri yaya, insha Allahu za a gyara." Kama hannuna ta yi muka haura sama, a bakin saman muka haɗu da Anti Iman da jakarta da kuma gyalanta za ta fita. Gaishe da ita ta yi kafin ta kama hanya za ta fice ta ce, "Idan kika kuskura kika bar gidan nan wallahi sai kin yaba wa aya zaƙinta." Daga haka ɗakin da ta saba sauka idan ta zo gidan muka nufa. Ƙasa na sakko na ɗauko mata drinks na kai mata tare da yi mata sannu da zuwa. "Yauwa Samha, ina Aliyun yake ya bari ake yi miki wannan cin kashin a gidan ubanki?" "Dadi ya yi tafiya satin da ya wuce." Wanka ta shiga, ni kuma na shiga gyara mata ɗakin. Kafin ta fito na gama har na saka turaren wuta sannan na fice daga ɗakin. Amina yayar mama ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mama tana matuƙar girmama yaya Amina domin mahaifiyarsu ta daɗe da rasuwa. Amina tana matuƙar son Samha domin halinsu kusan iri ɗaya ne da ita Samhar. Tana zaune a France ne tare da mijinta da yaranta, shi yasa bata san abin da yake faruwa tsakanin Samha da su mama ba. Sai dai tabbas ta san da tsanar da mama ta yi wa Samha, sai dai kuma bata taɓa tunanin tsanar ta kai haka ba. Da yamma.
Mama da su Amra suna zaune a falo suna hira. Yau kam Anti Amra da Anti Iman babu kafar fita yawo. Na sako na gaishe su na ce, "Mama, me za a dafa ne? Dan ubanki idan baki san abin da za a dafa ba kar ki yi abincin." Daga haka ta ja bakinta ta yi shiru. Ni kuma na ci gaba da tsayuwa ta a wajen. Sai ga Anti Amina ta sako ta ce, "Samha, me yake faruwa ne kika tsaya tamkar wata taɓarya?" Shiru na yi ina wasa da yatsan hannuna. Anti Amra ta ce, "Anti, wai girki za ta yi amma bata san abin da za ta dafa ba." Anti Amina ce ta kalle ta ce, "Tunda ita bata sani ba, ke da kika sani ai sai ki tashi ki daura girkin ko?" "Amma anti, unguwa fa zan je anjima." "To sai ku saka mai aiki ta yi muku ai, ko kuma Iman ta girka muku." "Anti, bana iya cin girkin masu aiki kin sani." "To sai ki fasa fitar ki zauna ki girka abincin da zaki ci. Samha, tashi ki je kin ji." Idanun Amra ne suka kawo ruwa, ta kalli mama, girgiza mata kai mama ta yi dan ta san sarai wace ce yayi Amina. Bata isa ta ce kar ta yi abin da ta sanya ta ba. Anti Iman kuwa tana kallon su tana dariya ƙasa ƙasa. Wai yau Anti Amra ce a kicin. Ina jin abin da Anti Amina ta faɗa na juya na fita daga falon ina murna. A raina ina faɗin kwana 2 zan ɗan huta da su kafin Anti Amina ta tafi, zan huta da halin su Amra da mama da kuma Iman. Gadin ɗin na nufa inda na tarar da yaya Haisam zaune, na gaishe shi, ya ce, "Ke sis, irin wannan farin ciki haka menene ya faru? Zo ki bani labari." Na ce, "Kai dai bari yayana, wallahi anti na ce ta zo yau, murna nake yi sosai." Ya ce, "Ayya, dole kam ki yi farin ciki." Haka muka ci gaba da hira sai gab da magariba na koma cikin gida. A falo na tarar da mama da Anti Amina suna hira. Jikin anti na je na kwanta na ce, "Wash Allah, na gaji." A hankali ta fara shafa min kai ta ce, "Kai auta, ina kika je kika gaji haka?" Na ce mata, "Wallahi ina gadin ina shan iska." Mama ce ta ɗago ta kalle ni sai dai babu bakin magana. Lokacin da muka haɗa idanu ta zabga min wata uwar harara. Karab akan idon Anti Amina ta ce, "Salma, me kuma Samhan ta yi miki kike mata irin wannan harara haka?" Amra ce ta fito daga kicin duk ta haɗa uban gumi, ta ɗauki ruwa ta fara sha tare da zubewa a wajen. Mama ta ce, "Amra, lafiya kike kuwa?" Ta tambaya ganin ta a gegece. Ta ce, "Wallahi mama na gaji, girki babu daɗi sai wahala." Anti ta amshe zancen da faɗin, "Daga yau ke zaki rinƙa yi mana na safe, Iman ta yi na rana, Samha kuma sai ta yi na dare." Gabanta ne yayi mummunan faɗuwa, ta ɗago idanta wanda tuni ƙwalla ta taru a cikinsa ta ce, "Wallahi anti ba zan iya ba, kullum in tashi tun safe in shiga yin girki." "To ki yi magana da Iman sai ta bar miki na rana, ita kuma sai ta dinga yin na safen," cewar Anti Amina. Tabɗijan, wallahi kowa yayi nasa, ina zan iya tashin asuba haɗa mana breakfast? Anti Iman ta yi karab ta karɓe zancen. Anti Amina ta ce, "To ai shikenan Amra, kya ji da shi. Girkin safe dai babu fashi." "Wallahi anti ba zan iya ba," ta faɗa wannan karan har da kukanta. "Amra, kar Allah ya sa ki iya, kina mace dan rainin hankali da iskanci kice ba za ki iya ba. To za mu ga idan aka kai ki gidan wani ya zaki. Mama ta ce, "Kin san yaya ita Amra ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba, shi yasa. Ita cutar tata sai ta shiga kicin take tashi ne. Uban me aka ce ta yi daga haɗa breakfast, shara ko mopping aka sanya ta?" Yadda kai mama ta yi alamar eh. Anti Amina ta yi kwafa ta ce, "To yayi muku kyau, ke da ita girki ba fashi. Samha da Iman ta fi su ne da za su yi, ita kuma yar gwal ɗin a ce ba za ta yi ba." Bayan sati 2 Anti Amina ta yi shirin tafiya. Na ji babu daɗi sosai a raina, amma a wannan ɗan lokacin na huta sosai da masifar Amra da Anti Iman. Amma fa a duk sanda za mu haɗu babu idan Anti Amina sai sun yi min masifa. Yau Anti ta bar ƙasar zuwa France har da kuka na. Washe gari kuwa sai ga daɗi na ya dawo. Hakika na yi matuƙar murna ba ɗan kaɗan ba. Bangaren Haisam kuwa sosai shakuwa ta shiga tsakanina da shi, kasancewar shi mutum ne mai tunani, mai nuna damuwarsa akan kaina. Haisam ya kasance shi shi kaɗai ne bangon da nake jingina in ji sanyi a raina a duk lokacin da wata masifa ta tunkaro ni. Ita kuwa Amra soyayya ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninta da Amir. Yana son ta sosai, ita ma tana son sa. Baya shakkar bata dukkan wani abu nasa. Sai dai a kullum idan ta waye gari ta ga Samha a cikin gidan nan sai ta ji kamar ta yi hauka don ɓacin rai. Ga zuwan daɗi da bai gyara komai ba, babu abin da zai iya yi mata a halin yanzu. Duk gudun kar na yi mata rashin mutunci a gaban daɗi, yau kasa jurewa na yi domin na tsani na buɗe idanuwa na na ganta a gidan. Yau kam da wuri na tashi bayan na gama shiri na na nufi ɗakin mama da sallama a bakina. Da ƙyar ta amsa, sannan na gaishe ta nace, "Ina so idan mun tashi daga makaranta zan je gidan su Fa'iza. Me ake yi a gidan nasu da zaki je?" Dan kwantar da kaina na yi sannan nace, "Mamas ce take ta tambaya ta, ni kuma kwana 2 ban je ba. Shine nace zan je yau na gaishe da ita." "To ba za ki je ba, idan ta damu ta zo mana, dole sai ke kin je gidansu?" Gyaɗa mata kai na yi sannan nace, "Shikenan mama, ba zan je ba." Daga haka na fita na bar ɗakin. Dadi da ke falo ya nufi ɗakin mama, ya same ta a gefen gado ya zauna ya ce, "Salma, dan Allah mi Samha ta yi miki? Dukkin bikin tsane ta kuma kin sa ƴan uwanta ma san tsane ta." Shiru mama ta yi kafin ta ce, "Alhaji, ka fi kowa sanin dalilin wannan tsanar ai." Ya ce, "Kira Allah rufe min baki, wannan fa ba wani abu ba ne illa banzan dalili mara amfani. Alhaji, ko ma dai menene kai ka jiyo? Wannan wace irin rayuwa ce Hajiya Salma? Tun kafin Samha ta kai haka na ce miki ki bani ita in tafi da ita, amma kika hana ni.
Na kuma ce ki shirya mu koma can da zama, domin ke kin san gaba ɗaya kasuwanci na na can yafi na nan, amma kika yi baris da maganar. Kullum cikin nuna tsana da tsangwama kike yi ga wannan yarinyar. To yanzu kam dukkan abin da zaki yi sai dai ki, domin da ta gama wannan digiri ɗin zan tafi da ita, sai ki yi abin da zaki yi a gidan. Shiru mama ta yi, ganin dai ran Daɗi ya ɓaci sosai, sai bata tanka ba domin ta san sauran. Haka ya gama faɗinsa ya shirya ya bar gidan, ita kuwa tsaki ta ja kafin ta tashi ta nufi ɗakin Amra. A ranta wutar tsanar Samha tana ƙaruwa. A halin yanzu da tana da ikon kawar da Samha, da tana ta kawar da ita. Wannan masifa da mai ta yi kama. A ce tunda ta zo duniya cikin ɓacin rai take, har yanzu kenan dai Samhar ba za ta sake mata mara ta yi fitsari ba, da ta san maiya za ta haifa. Ai da tun a asibiti ta murɗe mata kai ta mutu kowa ya huta. Yau mun ɗan samu 'yar matsala da Samha har Daɗi ya karɓe makullin mota na. Hakan yasa na yi alƙawarin sai Samha ta zubar da hawaye har ƙarshen rayuwarta wallahi. Mama ta ce tabbas Amra, ni ma ina bayanki, dan ganin Samha a cikin baƙin ciki da rashin madafa yana daga cikin babban abin da nake buri a rayuwata. Don haka kin samu goyon bayana 100%. Murmushin farin ciki na yi da ƙara samun nasara, na rungume mama na ce ina son ki mama na. Na riga da na san zan samu goyon bayan Iman domin tsanar da na yi wa Samha ko rabin irin wadda Iman ta yi mata ban yi ba. A hankali ta tashi ta fara taka kafa a cikin ɗakin ta ce Samha, yanzu aka fara wasan, sai kin yi da na sanin zuwan ki duniya domin sai na ga bayan ki wallahi. Maganar gaskiya wannan ba hurumin ki ba ne Anta Amra. Ki bar ni da ita, a kaso 100 na abin da Samha ta yi min ke ba ta yi miki ba. Nike da alhakin tarwatsa rayuwarta ba ke ba. Cewar Iman da tuntuni take bakin ƙofar a tsaye tana jin dukkan abin da suke faɗa. Anta Amra ta ce haba Iman, ya zaki ce haka kuma yanzu? Anta Amra, ki faɗa min dalilin da yasa kika tsani Samha. Ba ki da wannan babban dalilin. Ni kuwa Samha ta ruguza rayuwata, ta ƙwace min farin ciki na. Bata bari na yi rayuwa kamar kowace ‘ya ba. Hakika wannan ba faɗan ki ba ne, nawa ne. Kuma wallahi muddin kika ce zaki shiga gona ta, ba zan yi bakin cikin kawar da ke ba kamar yadda zan kawar da ita Samhar. Cikin tsawa mama ta ce ya isa haka, ku fice min daga ɗaki. Sakar karo marasa hankali kawai. A maimakon ku haɗa kai ku muzantar da rayuwarta, kun tsaya kuna son ku dasa wutar ƙiyayya a tsakaninku. A ranar haka na haƙura da zuwa gidan su Fa'iza domin gudun kar na jawa kaina wulaƙancin mama. Duk da dai ina son zuwa gaishe da maman su Fa'iza, dole na saka wa kaina dangana. Har Daɗi ya koma bakin aikinsa wajen kasuwancinsa domin yana da manya-manyan kamfanoni a ƙasar Nijar. Yadda na fahimta mama ce ba ta son zaman can ɗin domin ba ta son barin ƙawayenta na Najeriya da kuma abokanan kasuwancinta. Kwance nake a kan gado, yau babu makaranta, da wuri na gama aiki na na ɗan yi karatu domin yau na ɗan samu sarari, babu yawan saka aikin Anti Amra da mama. Hankalina da tunanina gaba ɗaya sun karkata gurin Yaya Haisam, kwana biyu ko lafiya bai shigo ba. Sosai nake jin kewarsa na lulluɓe duk wani ilahirin lungu da saƙo na jikina. Haisam ya riga da ya zamar min wani jigo a rayuwata. Sallamar Fa'iza ce ta fito da ni daga duniyar tunani. Na ce wallahi kin tsorata ni. Murmushi ta yi min ta zauna a kusa da ni ta ce Samha, menene matsalar ki? Mai nema a duhu ya samu haske, kamar jiran wannan tambayar nake yi nan ko na fashe da kuka. Ta ce Samha, ba a rayuwar duniya a haka. Bai dace ki zauna ki yi ta tunani kina kuka. Wannan san ba mafita ba ce. Ki yi addu'a kawai Allah ya shiri su mama. Dago da kaina na yi na kalle ta na ce ba fa wannan ne matsalata ba. Ni kan lamarin su mama na daɗe da miƙa shi wajen Ubangiji na. To menene dalilin wannan tunanin naki? Akan Yaya Haisam ne. Yau kwana biyu ban gan shi ba. Duk na bi na damu, ina addu'ar Allah ya sa lafiya. Tsaki ta ja ta ce aikin banza. Akan wannan ne ma kike damun kanki? Ni na ɗauka ma wani babban abu ne wallahi. Fa'iza, wannan ta kai matsalar da dole a damu da ita. Mutumin da ke kula da ni, mutumin da ba zai taɓa yin walwala ba sai ya ganni cikin farin ciki, mutumin da hawaye na ya zama tamkar hawayen jini a wajensa. Idan ban damu da Haisam ba, da waye zan damu? Da mamaki Fa'iza ta ɗago tana kallo na, wai kuwa anya ke ce a gabana ba wata Samhar daban bace? Ƙwallar da ta zubo min na share, mamaki ya ishi Fa'iza ta ce kina son Haisam ko? A firgice na ɗago da idanuwa na kalle ta nace kamar yaya ina son Haisam? Wannan wace irin tambaya ce Fa'iza? Samha, na ga ƙaunar Haisam a ƙwayar idonki a lokacin da kike maganarsa. Samha, daga maganganunki za su tabbatar min da cewa kina son Haisam. Fa'iza, bana son Haisam, amma tabbas ina ƙaunarsa. Ƙauna kuwa irin wadda ke tsakanin yaya da ƙanwa. Ƙarya kike Samha, ba ƙaunarsa kaɗai kike yi ba, kina son sa. Idan ba haka ba, me na zubar da hawaye daga tambaya? Haushinta ne ya kama ni, na kasa yi mata magana, na tashi na shige ban ɗaki. Wanka na yi na shirya muka fito, domin dama shopping za mu tafi. Dadi da zai koma ya bar min kuɗi masu ɗan yawa. Bakara baya na saka a jikina, ta yi min kyau sosai. A bakin gate muka haɗu da Haisam ya ce sis, ina zuwa haka an sha kyau? Kai yaya, ai ni fushi nake yi da kai. Kai haba, to a yi min afuwa, na san na yi laifi. Ya faɗa yana shafa sumar kansa wadda ke kwance. Duk da Haisam ba shi da dukiya, amma mutum ne mai tsafta da iya ado. Duk kayan da ya saka suna masa.
Matuƙar yi masa kyau, duk da kuwa ba masu wani tsada ba ne. To yaya, an yi maka afuwa, amma ina ka je kwana biyu? Ni da flowers ɗinka mun yi kewarka sosai. Murmushinsa mai ƙara masa kyau yayi ya ce, kai sis, wallahi kin koyi surutu. Kin ga wani kamfani ne suka kira ni jarrabawar ɗaukar aiki. Na ce ayya, Allah ya ba da nasara. Ya amsa da amin. Suka gaisa da Fa'iza sama sama, ya fice zuwa garden ɗin gidanmu. Mu kuma muka fice daga gidan. Fa'iza tana ta dariya ita kaɗai. Ni kuwa duk na cika na batse, jira kawai na fashe. Nan muka tafi wani mall muka fara siyayya. Sauri nake yi mu gama kar su mama su dawo su tarar bana gidan mu shiga uku. Mama ce zaune tana chatting, sai ga Anta Amra da sauri ta zube akan kujera tare da cewa, mama, kin san me? A Amra, sai kin faɗa, ki bari kawai. Amir ne zai zo ya gaishe ki kuma yana so ya zo a yi maganar aure. Amra ta faɗa tana ƙoƙarin ajiye ledojin da ke hannunta. Murmushi mama ta yi ta ce, kai, amma na ji daɗi, Allah ya kai mu. Ai gwara a yi komai da wurwuri a gama, ki yi tafiyar ki ki huta a gidanki. Ke ma kin ga shi kenan, ba ni da wata damuwa sai ta aurar da Iman ita ma. Murmushi ta yi ta ce, shi yasa nake son ki mama na. Yauwa kin ga wannan, in ji Amir wai in je salon, cewa yayi kitson kaina ya tsufa. Ta faɗa daidai lokacin take cire ɗan mayafin da ta yi rolling ɗin kanta da shi. Kuɗi ne sun kai 150,000. Ai kuwa nan mama ta fara saka mata albarka kamar ba gobe. Tamkar dai ba a cikin daula take ba, ta ce, haka ake so yarinya, kin fi waccan tsinanniyar da take nan tana bin ƙananan mutane. Ke da Iman kam sai son barka. Ita ma baki ga wayar da aka siyo mata ba jiya. Fashewa da dariya Amra ta yi ta ce, wai ba duk kyau irin na Samha amma a ce ta ƙare a mai gyaran fulawa. Ta ƙara fashewa da dariya, ita ma mama dariya ta yi ta ce, ai dai mu gani idan tusa tana hura wuta. Ita ba daɗin ku ya ɗaure mata gindi ba, sai ta kawo abin kunya gidan nan tukunna sannan zai yi bayani. Mu kuwa mu koma gefe muna bawa idan mu abinci. Amra ce kwance a kan gadonta suna waya da Amir, sai kashe murya take yi. Yauwa ki ce wa mama gobe zan zo na gaishe ta, kin ji? To shikenan, sai an jima, I love you. Me too baby. Saukowa ta yi ta ce, mama ki shirya, Amir zai zo gobe. Da fara'ata ta ce, Allah ya kai mu goban, dole ne mu yi shirin tarbar babban bako. Daga ina za a yi bako? Anti Iman ta tambaya da ke saukowa da sauri. Anti Amra ta ce Amir ne zai zo ya gaishe da mama. Ta faɗa dan ta manta ma rikicin da suka yi da Iman ɗin akan Samha. Dan tsabar farin ciki, hakika tana son Amir har cikin ranta. Ita ma Anti Iman ɗin ganin Amran ta manta da komai yasa ta ce, gaskiya kam muna da manyan baki a gidan nan. A ɓangaren su Samha kuwa Haisam ne ke faɗan, sis kin san me aka yi? A'a yaya, sai ka faɗa. Yace Ahmad yana gaishe ki. Ya faɗa tare da ɗan yin murmushi. Ta ce kai yaya, ina amsawa, ni ma kuma ina gaishe shi. Tabbas ba abin da ya niyyar faɗa mata ba ne, kawai ya fasa ne. Ahmad shine babban abokinsa, kasancewar shi maraya ne, ya tashi babu uwa babu uba. Haka ya sha gwagwarmayar rayuwa har Allah ya bashi ikon kammala karatu. Kuma shi Ahmad ɗin ya taka muhimmiyar rawa sosai a rayuwar Haisam ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.